Wahalar da ake fuskanta wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni ga hukumomin gwamnati da su gudanar da cikakken bincike kan hanyoyin karɓar haraji a faɗin ƙasa Najeriya domin tabbatar da gaskiya, inganci da rage almundahana a tsarin tara kuɗaɗen shiga.
Ina tabbatar maka muddin za a tsaya a yi shi da kyau da kyakkyawar aniya, to matsalar Najeriya ta fuska tattalin arziki ta zo ƙarshe, saboda kaso 99.9 na arzikin da Najeriya take samu yana shigowa ne ta ƙarƙashin waɗannan hukumomi.
Game da tunkarowar zaɓen shekarar 2027, jam'iyyar PDP ta kafa kwamitin rabon kujeru, ta kuma ƙaryata jita-jitar dawo da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan tare da Peter Obi cikin jam'iyyar PDP, cewa mata gaida Aisha.
Ka san misali yanzu tunda gwamnati idan ta ya rufe, tunda aka ce Jonathan zai dawo, hankalinsu ya tashi, ba sa gwauro ba sa mari. To ba wanda ba za su iya sa su je su yi maganganu don su kawo mana rabuwa kai a cikin jam'iyya ba.
Bayan shakar iska yanci da Sanata Aminu Waziri Tambuwal yi a hannun hukumar nan mai dagin mikiya ta EFCC, 'yan gwagwarmaya sun fara rarrabe tsakanin aya da tsakuwa.
Iyakarta kenan, mu da ba a kama mu ma ba mu isa ba, saboda haka mun gode wa Allah. Kame a gurin ɗan siyasa lambar girma ce. Mu ne muka gada, mun gaji, ba mu yadda ba.
Zaben cike gurbi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma Tsanyawa da Gari, shakka babu zai tada hazo irin na siyasa.
Abba, in ka ci Kunci da Tsanyawa, ka ci Bagwai da Shanono, wallahi azim ina da mai yakinin zaka cin zaɓen Kano a 2027. Amma kai sakaci, kai sanya APC ta kai da kai a Bagwai da Shanono, ta kai da kai a Kunci da Tsanyawa, to ina tabbatar ma Abba kai sallama da kujerar gwamna har abadan abadina.
Duka ta cikin shirin Baja Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baja Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni a gudanar da cikakken bincike kan yadda ake karɓar kuɗaɗen haraji da kuma hanyoyin da hukumomin gwamnati ke riƙe da kuɗaɗen da suka tara, kamar yadda wannan na zuwa ne bayan zaman majalisar zartarwa da aka gudanar a jiya Laraba. Hukumomin da abin ya shafa sun haɗar da hukumar tara haraji ta ƙasa FIRS, hukumar kwastam, hukumar kula da harkokin man fetur, sai kuma hukumar kula da harkokin sufuri ta ruwa da tsaron teku wato NIMASA, da kuma NNPC, kamfanin mai na ƙasa. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa wannan mataki na bibiyar hanyoyin karɓar haraji da kuɗaɗen gwamnati na nufin adana kuɗaɗen ƙasar da inganta yadda ake kashe su tare da ƙara yawan kuɗaɗen shiga domin bunƙasa tattalin arziki. Haka kuma ya buƙaci a sake nazari kan kaso 30 na kuɗin gudanarwa da kuma kaso 30 na kuɗin binciken gabatar da man fetur wanda NNPC ke karɓa, kamar yadda dokar harkokin man fetur ta PIA ta tanada. Manazarta alƙalman siyasa irin su Comrade Bello Basi Fagge sun ce hakan ya kamata gwamnatin tarayya ta dinga yi, domin hakan shine zai tabbatar da inda kuɗaɗen harajin suke zuwa domin inganta tattalin arzikin ƙasa Najeriya.
To wannan umarni da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na bincikar waɗannan hukumomi a jiya Laraba bayan kammala zaman majalisar zartarwa, ina tabbatar maka muddin za a tsaya a yi shi da kyau da kyakkyawar aniya, to matsalar Najeriya ta fuska tattalin arziki ta zo ƙarshe, saboda kaso 99.9 na arzikin da Najeriya take samu yana shigowa ne ta ƙarƙashin waɗannan hukumomi. Kuma zarge-zarge na almundahana da cin hanci da rashawa an daɗe ana yi a ƙarƙashin waɗannan hukumomi ba tare da an ɗauki wani mataki a kai ba. Waɗansu ma manazarta da dama suna zargin cewa fiye da rabin abin da Najeriya take samu yana karewa ne ta fuska almundahana da cin hanci da rashawa, kuma a ƙarƙashin waɗannan hukumomi, musamman hukumar NNPC. An daɗe ana irin wannan zargin a kanta kuma ba a yi komai a kai ba. Nake ji a 'yan kwanakin baya ana zargin wajen naira tiriliyan 210 ta ɓace a wannan hukuma, har yanzu ba a samu inda take ba. Kaga in dai za a tsaya a abin da ya kamata, to maganar bashi ta zo ƙarshe, maganar hali da al'ummar ƙasa ko kuma in ce waɗanda gwamnati ta jefa su a ciki shi ma ya zo ƙarshe, in dai za a yi tasarrufi da wannan dukiya wajen ganin cewa an tsamo talakan Najeriya daga wannan mummunan yanayin da yake ciki.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, manazarcin alƙalman siyasar yau da kullum.
Gefe guda kuwa a siyasa, jam'iyyar PDP ta sanar da kafa kwamitin rabon kujeru na ƙasa da kuma na musamman domin zaɓen shekarar 2027, a yayin da ake gabatar da samun saɓani a cikin shugabanninta kan maganar dawo da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan da kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Peter Obi. Wasu manyan mambobin kwamitin zartarwa na ƙasa sun bayyana rashin amincewarsu da yunkurin dawo da waɗancan 'yan siyasa, suna mai cewa Jonathan ya bar jam'iyyar lokacin da take buƙatar sa, yayin da shi kuma Peter Obi ya bar jam'iyyar zuwa jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2027, da hakan ya jawo wa jam'iyyar PDP babba asara. Sai dai wasu a cikin shugabannin jam'iyyar PDP sun ce babu laifi idan suka dawo, amma sun jaddada cewa jam'iyyar na da mambobin da suka cancanta sosai domin tsayawa a zaɓen shekarar 2027, ciki har da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Haka ma dai majiyoyi daga cikin jagororin PDP sun tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ba wata tattaunawa da ta yi da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan da Peter Obi. Kana waɗanda suke tuntuɓar su suna yin haka ne a matsayinsu na ƙashin kansu kawai, ba a madadin jam'iyyar PDP ta ƙasa ba. Sai dai tsohon ɗan takarar shugaban matasan jam'iyyar PDP Kano Abdullahi Ahmad Tada ya ce wasu daga cikin gwamnati ne waɗanda ba sa son zaman lafiya a jam'iyyar PDP su ne suke mata wannan makarkashiya, domin sun ga babu jam'iyyar da al'ummar ƙasa Najeriya ke marari kamar jam'iyyar PDP.
Abin da ya ban mamaki shine babu wani tartibin mutum da zaka kalla a jam'iyyar PDP daga matakin tarayya waɗanda suke cikin kwamitin amintattu ko kuma shugabanni da suka faɗi wannan. Duk wanda ya kalli zaɓen 2027 ya sani cewa arewacin Najeriya bai kamata ta nemi wannan kujera ba. Ba don kowa ba, domin a baya jam'iyyar PDP ta ba da dama tsawon tenuwa biyu akan 'yan arewa su samu, Allah bai kaddara ba. Yanzu ko ya kamata a bawa kudancin Najeriya, kuma a kudancin nan idan muka kalla waye ya fi dacewa i dawo i mulki Najeriya, sai mai girma Goodluck Ebele Jonathan. Shine yayi abin da aka gani, kuma shine i gamsu da cewa Najeriya tana cikin wani yanayi da zai iya ba da gudunmawa wajen dawowarta.
Amma suwa kuke zargi da kawo shakku cikin jam'iyyar kenan?
Ka san misali yanzu tunda gwamnati idan ta ya rufe, tunda aka ce Jonathan zai dawo hankalinsu ya tashi, ba sa gwauro ba sa mari. To ba wanda ba za su iya sa su je su yi maganganu don su kawo mana rabuwa kai a cikin jam'iyya ba. To ke matasa, ina kira a gare ku da dattijai, kada a sa muku rauni. Goodluck Jonathan zai yi takara a PDP.
Amma ba ka ji an ce jam'iyyar PDP ta ce ai a lokacin da take tsananin buƙatar Jonathan bai tafi ya bata, haka shi ma Peter Obi?
A ai Jonathan bai taɓa cewar ya bar jam'iyya ba. Har yanzu Goodluck Jonathan ɗan jam'iyyar PDP ne. Tunda ibar faɗi zaɓe bai taɓa cewa ya fita daga jam'iyya ba. Kuma wasu activities ɗin jam'iyyar za a yi shi ne baya ƙasa. Amma ina mai tabbatar maka shine dukkanin sanda ake da buƙatar, yanzu ne ake buƙatar ɗan kudu i mulki Najeriya domin a samu a saita Najeriya, a karɓe ta daga hannun waɗannan mutanen da suka kasa sauke jirgin ya sauka lafiya.
Amma ba gashi ana cewa san barka da irin wannan gwamnatin ba, gashi ma kayayyakin abinci suna ta sauka.
A ina suke sauka? To idan kayan abinci ya sauka, da me zaka siya? Man fetur ɗin nan kana kallo, yau zaka ji ya ƙaru, gobe ka ji ya yi raga-raga, jibi sai ka ji ya haure. Idan ka je siyan kayan abincin zaka ga abin da zaka siya da a lokacin Jonathan, idan ka je siyan buhun shinkafa kuɗinta a lokacin, yanzu a wannan gwamnati baka isa ka siya kwano ɗaya nata ba. Saboda haka muna kira ga al'umma su ci gaba da addu'a, in Allah da 2027 jam'iyyar PDP za ta karɓi mulkin Najeriya.
Tsohon ɗan takarar shugaban matasan jam'iyyar PDP jihar Kano kenan, Honorable Abdullahi Ahmad Tadada. Idan dai mai sauraro zai tuna, cikin shirinmu da ya gabata an ji yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta saki tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanata mai ci a yanzu Aminu Waziri Tambuwal. Ga wasu kalamai da Hajiya Naja'atu ta yi a gidan sanata Aminu Waziri Tambuwal bayan an sako shi daga hannun EFCC. Hajiya Naja'atu ta bayyana cewa Tinubu shine shugaban kamfen na jam'iyyar ADC a zaɓen shekarar 2027. Ta kuma ƙara da cewa waɗancan hare-hare da ake wa 'yan siyasa da suka koma jam'iyyar ADC ba zai hana karɓuwa ba, sai ma ƙara ɗaukaka da shahara da za su yi.
Za mu take, mun take. Mun take wannan abun da ya faru, wallahi mun ce wa Allah alhamdulillah. Saboda sun fito mana campaign director ɗinmu a Najeriya shine Tinubu. Shine campaign director na ADC. Dan yau sun tabbatar mana da cewa sun faɗi wa Sun nuna mana ashe ma ba su da hikima.
Insha Allah.
Iyakarta kenan. Iyakarta kenan, mu da in ba a kama ba ma ba mu isa ba. Saboda haka mun gode wa Allah.
Allah, alhamdulillah.
Kame a gurin ɗan siyasa lambar girma ce. Mu iyayenmu, ku yi haƙuri, 'yan NEPU ne. Mu ne muka gada. Mun gaji, ba mu yadda ba. Saboda haka ran kai daɗe. Ina yi maka jaje, ina yi maka munna. Allah Ubangiji ya ƙare.
Allah kada ya sa ka sare don kar mu ji kunya. Ba gudu.
Ba ja da baya. An da kura kai an kara masa.
Ba gudu ba ja da baya. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ba mu nasara ƙariban.
Amin.
Allah ya sa wannan ya zama salar ci gaban ƙasarmu.
Amin.
Allah ya sa mu zama salar kuɓutar ƙasarmu daga waɗanda ƙasa ta koma hannun sakarkaru masu tsananin tsananin rashin kunya, waɗanda ba su san abin da ai annabi ne ya ce duk wanda baya jin kunyar aikata laifi ya kai dan halakakke ne.
Amin.
To wanda ya riga ya halaka, sun riga sun halaka. Allah mu ne maka godiya da ka sa mu daga cikin waɗanda suke yaƙi akan zalunci, ba daga cikin azzalumai ba. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya jaddada imani, Allah kar ya sa a sare.
Hajiya Naja'atu, 'yar gwagwarmaya a faɗin ƙasa Najeriya. To wannan kenan. A yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma Tsanyawa da Gari, wanda za a gabatar da zaɓen a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Kafin mu je ga wannan batu, mu koma yankin ƙaramar hukumar Rano, inda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tabbatar da dakatar da shugaban ƙaramar hukumar. Wannan ta sa Suleiman Mai Kasuwa Rano, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar NPP na ƙaramar hukumar Rano, ya shigo cikin shirin baje haja da wata murna da kuma godiya ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
In jaddada nuna farin cikin mu da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf dan albarka, wanda yake jin kiraye-kirayen jama'a akan ai adalci ga al'umma karamar hukumar lokacin gama da Kano baki ɗaya. Kuma duba da wannan godiya ba za ta kare ba ma sai mun nuna majalisar jiha godiya da abubuwan da ita ma ta aikata na alkhairi don ci gaban al'umma gaba ɗaya. Abubuwan da ta yi na bincike akan kalubalen da muke ciki da karamar hukumar Rano akan jagorancin da aka yi mana a baya, sakamakon muna ta faɗan ai adalci, ai gaskiya, a runguma jama'a da adalci, kuma a ajaba kan mahallinsa, kuma ake ganin abubuwan nan kamar ma wata hasara ce ko adawa. To gashi Allah ya sa bincike yana bincike, yanzu su ma sun tabbatar da cewa za a yi bincike tun daga January har kawo yau akan abubuwan da ake zargi ga karamar hukuma, sakamakon muna faɗar abubuwan da yake ana yin ba daidai ba.
Amma akwai waɗanda suke ganin kamar da gangan aka kitso wannan fitina dan dai a shafa wa shi shugaban karamar hukuma kashin kaji.
To ai Allah ya sani, ita jam'iyyar nan gaba ɗayanta magana ce ta adalci da amana, kuma ita amana ta Kwankwasiya a bace wace kowa ya santa a buɗe take. Dangane da wannan ne ma yasa ai kaga tun da aka tabbatar da wannan hukuncin, ita kanta karamar hukumar nan inda ka san balan-balan aka hura aka fasa shi sai ya sace sat, haka ya kasance yanzu kowa walwala da jin daɗin yadda ake tafi da jagorancin da ake son a ga an tabbatar da adalci akan wannan tsiradi, shi ake son a ga an inganta.
Wasu sun ce sai da kuka riƙa boros kuna kwabo da babura saboda murna, gaskiya ne kenan kun samu farin ciki da aka cire shugaban karamar hukuma?
Wannan ai ba wani abu ne farin ciki ko ai farin ciki ko kar ai farin ciki, mu da babban abin da muke buƙata shi a ƙashin kansa da muka kira da shi ya adalci, ya ajaba kan mahallinsa. Sakamakon kin yin hakan kuma ga abin da ya biyo baya. Kaga kenan wannan tunatarwa da muka dinga masa a baya ita ce soyayya ta gaskiya.
To amma majalisa ita ma cewa ta za a faɗaɗa bincike, baka jin nan gaba wata za a bankaɗo cewar ba gaskiya ba ne zarge-zargen da ake masa?
To ai dama mu muna son ai binciken, dan hakan ma muka nemi alfarmar gwamna, kuma gwamna ya mana adalci, saboda adalcinsa ne yasa ake tabbatar da wannan binciken. Kuma in Allah ya yarda mu muna fatan ai binciken da zai zama adalci. Idan aka tabbatar da laifin nan, kaga sai abin da majalisa ta yi, in kuma ba a samu laifin ba sai abin da majalisa ta yi. Mu dai alhamdulillah, tunda dai muna buƙatar jama'a karamar hukumar su zauna lafiya, a kawo ci gaba mai dorewa. To su ma masu mulkin na yanzu da suka hau kai su taka tsantsan akan riko jama'a da amana da ajaba kan mahallinsa. Wannan shine kawai muke kira.
Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar NPP na ƙaramar hukumar Rano kenan, Honorable Suleiman Mai Kasuwa Rano. Idan muka dawo wancan batu kuwa, yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma Tsanyawa da Gari, kafin zuwar Asabar ɗin nan dai tuni jam'iyyun siyasa daban-daban suka koma ta da ƙura irin ta siyasar. Cikin jawabin da shugaban jam'iyyar APC na Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, ya yi, ya bayyana cewa dole sai sun ci zaɓe ko ana ha maza ha mata. Ita ma jam'iyyar NPP ƙarƙashin jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ta gudanar da yaƙin neman zaɓe. Ga dai yadda shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas Sunusi, yake tada hazo irin na siyasa.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas kenan, wanda dai a yau ne ake rufe gangamin yakin neman zaɓe a wancan yanki. Sai dai cikin tattaunawa da Farfesa Kamilu Sani Fagge ga taburin baje haja, ya ce irin wannan matsalar ce ta sa 'yan siyasa suka rushe jamhuriya ta baya da ta gabata. Ga abin da yake shaidawa wakilinmu Mubarak Awal Unguwa Uku.
Wannan mazaɓu ko ƙananan hukumomi guda huɗu ka haɗa su, kaga ba su da ɗan majalisa, wanda kuma kamata a dokance cikin watanni 3 da rasuwa ko kuma rashin wannan samun wannan kujerar, to hukumar zaɓe kamata a ce ta shirya an yi zaɓe an wakilci mutane. Da haka kaga su an daɗe ba a yi da su, wanda ya karya tsarin mulki. To kuma yanzu da za a yi zaɓen, kamata ya a ce a bar mutane su zaɓi wakilansu. Ɗan siyasa kar mutum su rinka ganin cewa dole sai sun ci zaɓe a mai da shi zaɓe zama wani kaman yaƙin Badar. Da haka kira a nan shi ne, na farko dai su 'yan siyasa su guji irin wannan kalamai, domin za su tunzura mutane, za su ɗumama a yanayi wanda zai kai ga rigingimu. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma kamata yi, Hausa suna cewa kowa ya ci ya sha inuwan gemu ba kamar makogwaro ba. Kowa yake cin gajiyar demokradiyya a yanzu ba kamar su 'yan siyasar ba. Don haka kamata yi su bar mutane su fito su zaɓi wanda suke so, ka a ce za a tilasta a yi. Sannan kira na uku kuma shine ga su jama'a, wannan damar su ce da kamata ya su kuma kada su yadda a tunzura su, kuma kada su yadda a amfani da kuɗi ko mulki ko wani abu dai a ɗauke musu wannan dama. Da haka su su fito kwai da kwarkwata su yi zaɓe bisa cancanta.
Amma batun 'yan siyasa su dinga nuna ko ana ha maza ko ana ha mata sai sun dafe kujerun nan, me yake ƙara haskawa har yanzu ga demokuraɗiyyar Najeriya?
To wannan ya nuna cewa har yanzu demokuraɗiyyar mu akwai sauran tafiya, wato akwai rinan ma bata fito daga kababba, tana nan a ciki. Domin da sun lura irin wannan karfa-karfa da wannan amai da siyasa ta ko a mutu ko a rai, ita ce fa suka haifar da rigingimun da jamhuriyoyin da muka yi a na baya da suka tarwatse.
Wasu na ganin a ɓangarorin dukkan ɓangaren da ya kai ga iya samun nasara a waɗannan zaɓukan kamar yana haska wani abu da zai iya faruwa ne a 2027. Shin ya gaskiya wannan lamari yake?
Eto zai nuna, amma gaskiya ya danganci ga yadda aka bar tsarin, aka bi ka'ida. In aka bar ka'ida mutane suka zaɓi abin da suke so, to wannan zai nuna yadda alamun zaɓen zai kasance. Amma idan kawai an zo da ƙarfi da yaji kowa ya kwata, to kaga wannan ba zai nuna yadda zaɓe zai kasance ba na cewa ga yadda jama'a suke so. Sai dai zai nuna cewa zaɓe na gaba zai zamanto na ko a mutu ko a rai ne.
Farfesa Kamulu Sani Fagge kenan, masanin harkokin siyasa, malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Gefe guda kuwa shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah mai lakabin Tsage Gaskiya Komai Ɗacinta, Malam Nura Hassan Ungwaggo ne ya shigo cikin shirin da jan hankali ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da wasu kalamai kan zaɓen cike gurbi wanda za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa.
Jan hankali nake ga gwamnatin jihar Kano, musamman mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. Iya ƙoƙari, iya ƙoƙari, kuma iya kwatanta adalci wajen sauke haƙƙin da Allah Subhanahu wataala ya ɗaura masa. Amma babban kuskuren da mutanen Kano ba za su mu uzuri ba akan magana harkar daba da suke nema ta gagara ya kasa ɗaukar wani tartibin mataki a kai.
Ba mutumin da zai ƙara yadda ya zaɓi mutumin da zai kasa ɗaukar mataki akan harkar daba, kamar abin da muke ƙalubalantar Tinubu ne da ya kasa ɗaukar harkar security da gaske, ake rasa rayukan al'ummar Najeriya. Ba ɗan Najeriya da ya ma uzuri. Matsalar mu kenan da gwamnatin Tinubu akan wasu rere da harkar rayuwar al'umma. Shi ma kuma Abban ya ɗauko wannan layin, Malam Aminu, a ce 'yan daba tsiraren yara ƙannan ƙannan mu 'ya'yan cikin mu su gagare ka kawai kowane lokaci za su iya halaka mutum ba wani dalili, kuma gwamnati ta zira ido sunan jiha da gwamnati. Yi koyi da mai gidansa Rabiu Kwankwaso a 2002, wanda sanda aka yi rigimar Shagamu 'yan daba suka dinga afka mutane. Da daddare ake zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 2, Malam Aminu, ake ɗaukar mu wa'annan 'yan dabar. Wani gawar sama ba za gane ba za kamar sallah. Haka ya kamata a yi, ba sani ba sabo. Shi da felin na ɗaya da Abba zai rasa wannan kujerar, wallahi azim. Felin na biyu da ya sakaci ciyamomin local government, kamar da ake zargin gwamnatin Ganduje ta ɗebo barayin ciyamomi azzalumai, sun ha'inci mutanen Kano, sun sai da makabarta, sun sai da asibiti, sun sai da hanya. To wa'annan ciyamomin nasa ma na wannan jam'iyyar tasa, ɗaya ɗaya ku daga cikinsu wallahi su ma ka suka zo da wannan handama da wannan satar da wannan rashin mutuncin da ake a gwamnatin Ganduje, su ma ka suka zo da haɗama da zalama. Ba mutumin da zai ja ya gudu daga wajen wuta ya ce zai faɗa wata wutar, ba zai ba wallahi. Wannan kama kare da san zuciya da zalunci aka kyamaci gwamnatin Ganduje, ba zai kai a cikin gwamnatin kuma a dinga samun wannan ka kasa ɗaukar mataki. Abba bai ya hukunci, wannan magana ce ta gaskiya, Malam Aminu. Iya ƙoƙari, iya ƙoƙari, amma wallahi Abba bai ya hukunci. Da iya hukunci kowa zai shiga taitayinsa, kowa zai shakka gwamnatinsa. Amma nawa jama'a raina gwamnatinsa, ba suke cikin gwamnatin sun suka ba da ƙofa da barka da aka raina gwamnatin Abba.
Amma malam, baka ji ana zargin cewar kamar gwamnatin ku ita ce take turo mutane waɗanda suke misali adawa da gwamnatin, suke turo su mutane domin su ɓata gwamnatin Abba a jihar Kano?
A to gashi kankan na gaya ma ciyamomin local government da su suka zaɓo su, nasu ne, mutanen su ne. Kana ganin inda suke almundana, suke zalunci, suke sata, suke ha'inci. Local government ɗaya ɗaya ne da basa wannan wawuran. Kai da gonan ka ciyaman na local government zai zo ya zalunce ka. An sai da kasuwa, an yanke makabarta, an yanke duk abin rashin mutuncin da aka yi lokacin Ganduje. Wallahi azim wa'annan ciyamomin na local government suna a wannan gwamnatin NNPP. Wani mataki suka ɗauka? Ciyaman ɗin Rano, wannan ciyaman ɗin Rano fa ire-iren suna da sun fi guda 20 a jihar Kano suke ɓata gwamnatin ko suke ɓata tsarin wannan gwamnatin.
Shugaban karamar hukumar Rano, ai gashi gwamnati ta ɗauki mataki a kansa tunda majalisa ma ta yanke hukunci a jiya.
Ai ba na kaɗai ba, na gaya ma sun fi su 20 wanda suke da wannan zaluncin da rashin mutunci. Gwamnati ta bincika mana. Malam, an ka taki ma local government ta ɗau takin na ta sayar ba tare da an ba mutanen da suke da haƙƙin a ba su taki ba. An ka an raba net kwanan nan, gwamnati ta raba net. Nake gaya ma 2/3 na net ɗin da aka raba duk sai da ake a kasuwanni. Wani irin gwamnati wannan? Duk abin da ake yan adawa suna kallo, kowa ya zira ido iya kallon gwamnatin nan, lokaci ake jira. Wato mu ban ma san faɗo gwamnatin Abba saboda mun yadda Abba iya ɗan kwatanta adalci, amma ya ɗebo azzalumai cikin harkar gwamnatinsa suna ɓata ma gwamnati. Uwa uba, shawar zan ba Abba na ƙarshe guda ɗaya ne tak: zaɓen da na yi jibi zakaran gwajin dafi ne. Abba, in ka ci Kunci da Tsanyawa, ka ci Bagwai da Shanono, wallahi al'azim ina da mai yakinin da ke cin zaɓen Kano a 2027. Amma kai sakaci, kai sanya APC ta kai da kai a Bagwai da Shanono, ta kai da kai a Kunci da Tsanyawa, to ina tabbatar ma Abba kai sallama da kujerar gwamna har abadan abadina. Ba Kwankwasa ba kana takamar shi ko kugu da ka jihar Kano, wallahi ba za ka maimaita kujerar ka ba, saboda in da ka zabura maka zabura bala gwamnati ba yinta da lakakai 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 lakakai, kana wani lakakai lakakai kai, kowa sai ya ji da kai, kowa sai ya sauka, kowa sai ya kaune kai kalan ai sai ka daga tsabga alaji, sai ka shoɗe da shoɗa, sai ka da kina da ka, sai wanda zaka lallasa ka bashi zuma a baki kuma ka bashi zuma a baki. Ka canza wannan takun siyasar da kake, ba tako ba ne wallahi.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, mai lakabin Tsage Gaskiya Komai Ɗacinta, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah da ke nan birnin Kano. Mu karkare shirin da kalaman matashi ya Haji Dakata daga yankin karamar hukumar Nasarawa da ya shigo cikin shirin da wani fantale irin na siyasa ga ɗan majalisar na jiha da na tarayya tare da sanatan Kano ta tsakiya, kamar yadda za ku ji.
Yar mununiya ta nuna, Aminu, jiyan nan muka ga waɗansu mutane sun zo suna kwanci sololi da rana tsaka a zuba zaɓar tsohuwar Dakata. Kaga wannan zargin da muke yi na satin da ya wuce, ashe da gaske ne, mutanen nan ba ƙaunar tsohuwar Dakata suke ba. Lalle babu shakka. Kuma ina so in tabbatar maka dukkan ƙaramar hukumar Nasarawa, Aminu, babu matasa jajirtattu masu kuɗi a hannu masu taimakawa jam'iyyar nan ta NNPP irin matasan tsohuwar Dakata. Amma yanzu ta kai ta kawo, ba fa irin taimakon da ake musu. Babu wani mutum ɗaya da aka taimaka a Kwankwasiya dan mazaɓar Dakata. Haka ma wannan dan majalisar tarayyar nan mai sunan yan tagwayen nan, wallahi sun matallahi bincike muka alƙalma suka duba, baya son mutanen tsohuwar Dakata, ba shi da wani aiki da zai zo zai nuna mana a tsohuwar Dakata. Sannan kuma ina so in gaya maka, shi ma wannan MB Aliyu ba mu ga aikinsa ba, ba mu san me yake yi ba. Kuma babu shakka wallahi idan kun shirya mun shirya, ƙuri'ar mu wallahi babu maganar cewa za mu zaɓi NNPP. Dukkan kaf da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu, wallahi mun tsaya mun yi tsayuwar gwamnati jaki.
Babu maganar aƙida, wata aƙida mun ajiye ta yanzu, babu magana. Da haka muke godewa Alhaji Alwan Hassan bisa tiritiri da yake yi da al'ummar mazaɓar tsohuwar Dakata. Haihuwa ce sai a ce a tafi gurin Alhaji Alwan Hassan, suna ne sai a ce a tafi gurin bawan Allah nan. Wata gagarumar rahin lafiya, ni wallahi har kunya nake ji in ɗaga wayata in kirawo Alhaji Alwan in ce masa ga matsalar 'yan tsohuwar Dakata, saboda ba dare ba rana bawan Allah nan yi yake.
Amma Alwan Hassan shi turo ka yace ka kushe waɗancan, shi kuma ka bi shi.
Ba wai Alhaji Alwan, ana maganar masu kishin mazaɓar tsohuwar Dakata. Shi fa baya bambance ɗan Kwankwasiya da ɗan APC. Ina so in tabbatar maka na ɗauki mutane sun fi guda 10 wanda na kai wa bawan Allah nan, ba za a tashi ba kuma sai an biya buƙata. Wallahi yanzu sai abin da Alwan ya ce a tsohuwar Dakata, sami ina wa ɗana. Kai kuma baba, da an taba ka sai ka ce wai yunwa kake ji. Kana sanatan Kano ta tsakiya, sannan sai ka ce yunwa kake ji. Lokacin da ake a ɗau kwano a ɗau roba, mu muka ɗauki kwanon muka ɗau robar muka je aka zuzzuba ƙuri'u, sai yanzu da aka samu riba sannan za mu taba ka ka ce mana wai yunwa kake ji. Kar ka manta fa Aminu, yanzu titi ya ɗauko daga ƙofar gidansa sai da ya zo nan dab da Dakata ya datse shi. Tabbacin wannan abin da yake yi, babu shakka mun bincika, alƙalma sun nuna cewa mutanen nan ba sa su mazaɓar tsohuwar Dakata. Tunda ba kwa so, mu ma ba ma so. Idan kun shirya, mun shirya. Yanzu babu maganar ɗariƙa, babu maganar wata aƙida, magana ake wanda zai taimaki mazaɓar tsohuwar Dakata.
Matashi dan gwagwarmaya ya Haji Dakata kenan a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safyan Alhassan da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wadda yake fatan Allah ya kare mu da lafiya.